وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله زامو تشغبا a cikin Kitabul Mukatab a babi na huɗu a cikin littafin, shine babu jirahil mukatab, wato babin da yake magana akan mukatab a yi masa rauni ko ya yi rauni, a yi masa rauni ko ya yi rauni. A ƙala Malikun: ahsanu ma sami'tu fil mukatabi yajrahu ar-rajula jarhan yaqa'u fihi al-aqlu alayhi أن المكاتب إن قوي على أن يؤدي أقل ذلك الجرح مع كتابته أداه وكان على كتابته، فإن لم يقوى على ذلك فقد عجز عن كتابته، وذلك أنه ينبغي أن يؤدي أقل ذلك الجرح قبل الكتابة، فإن هو عجز عن أداء أقل ذلك الجرح خير سيده، فإن أحب أن يؤدي أقل ذلك الجرح فعل وأمسك غلامه وصار عبدا مملوكا، وإن شاء أن يسلم العبد إلى المجروح أسلمه، وليس على السيد أكثر من أن يسلم عبده. Wato Imamu Malik ya ce, ahsanu ma sami'tu fil mukatabi, mafi kyan wato da ingancin abin da na ji daga magabata na a cikin mukatab, yajrahu rajula jarhan, wato yayi wa wani rauni. A idan aka ce jarhul mukatabi, jarhul mukatabi bi fati fa'il kalima, to ana nufin shi mukatab din yayi wa wani rauni, ko shi yayi wa wani rauni. Amma aka ce jurhul mukatabi, jurhul mukatabi, to raunin a jikinsa take, bi dhammi fa'il kalima. Saboda haka a nan farko ana magana akan shi yayi wa wani jarh, jarh wanda yake akwai diya, akwai kisas ko diya a kansa, sawa'un cikakkiyar diya ko arash ko hukuma wadda babu nassi a kansa. Idan ya jima wani rauni, ya ƙa'u fihi al'aqlu, wanda akwai diya, al'aqlu shine diya. An samo asalin lafazin daga al'adar Larabawa, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wato Larabawa sun kasance idan ɗan ɗayansu ya kashe wani a cikin wani family, to dangi wanda ake kiransu al'aƙila, ko daga shi ma aqlu ɗin, za su koro dabbobi raƙuma adadi mai yawa, kamar 100 ko fiye da 100, gwargwadon dai yanda ittifaƙi, kila kafin Abdulmuttalib fiye da 100. Za su koro su zo su ɗaure a filin farfajiyan filin wannan unguwar, wannan waɗanda aka yi wa abin, za su ɗaure su. Idan suka tashi da safe, su waɗanda aka yi wa kisan a cikinsu, in suka amince, to shi kenan sai za su ɗauki raƙuman su canza musu waje. Idan ba su amince ba, za su bar su a nan. Ya nuna ko dai a ƙara ko ba su yadda ba, har za su kai inda za su ce su kawai sai dai su ma a ba su wannan wanda ya kashe ɗansu, su ma su kashe shi. Ko ba su yadda da diya ba, sai dai suna son kisasi, su ma a nafsu bin nafs, a ba su wanda ya kisa kafin shari'ar musulunci ta zo ta ƙannana, ta tsara a yanda kisas yake, ta cire shi a cikin kisan kuskure da duka nau'o'in kisa. Ka san nau'o'in da yawa ne ko? Akwai al'amdu, akwai shubhul amdi, akwai almajara, akwai alkhata, haka. To shine wato aka samo al'aqlu daga nan, kuma daga nan aka samo ita ma al'aqila da ake cewa. Annal mukataba In qawiya ala an yu'addiya aqla dhalika al-jarh, wato shi mukatab idan ya iya ya biya diyan wannan rauni da yayi, yana da dukiyan da zai iya biyan diyan wannan raunin da yayi, a ma'a kitabatihi, sannan kuma zai biya mai gidansa, zai ci gaba da biyan mai gidansa abin da suka yi yarjejeniya na kitaba, kuma ya iya biyan wannan diyan da kansa daga kuɗinsa. To addahu, shikenan sai ya biya. Ya danganta da nau'in raunin da abin da aka sanya masa ko na diya, ya danganta. Ka san misali idan almunaqqila ne ko almunaqqala, akwai raƙumi 15. Idan almudiha ne, akwai raƙumi 10. Idan alja'ifa ne, akwai thuluthu diya. Watan ya dai danganta da nau'in raunin. Akwai raunin da za a iya ramawa, shine almudiha, za a iya qisas. Amma duk abin da ya wuce mudiha ya shafi kai, ba ramuwa. Ko da yake a raununnuka ba a biyan diyansu sai bayan warkewa, ko sai bayan warkewa. Idan aka ji wa mutum rauni, an karya masa kafa, to ba za a ce diya ba sai ya warke, an ga kafan ta zauna lafiya, ta ci gaba da aiki, ko a'a ta shanye ko ta lalace. To kaga daga nan sai a yi maganan a diya. An yi fak ɗin ayin ɗinsa sai ta warke, an ga yaya idon nan tana gani ko ba ta gani. Dan zai yi kuma ya warke kuma ya ci gaba da gani. Kaga ba a yi wa wanda aka rama a kansa adalci ba. Shari'a musulunci kuma da adalci ya zo. To zai ci gaba ya biya wannan diyan kuma ya ci gaba da zama a cikin kitabansa. Fa in lam yaqwa ala zalika, idan ya zama ba zai iya ba, to ya zama ba da kuɗin da zai iya biyan wannan aql ɗin, wannan diyar, to faqad ajaza an kitabatihi, to shikenan ya zama kitaban ma ya kasa, watan biyan mai gidansa ma ya kasa, yanzu zai ƙara komawa bawa, saboda dole biyan diyan zai fara. To idan ya kasa biyan diyan, to shikenan ba za a ce to kuma ya koma ya biya, saboda sai an biya masu diya. To kuma idan shi bai biya ba, to biyan zai koma kan mai gidansa. To da wani suna zai koma kan mai gidansa shine bayanin da al-Imam Malik zai mana anan. Dole sai fa innahu faqad ajaza an kitabati, wa dhalika annahu yanbaghi an yu'addi aqla dhalika al-jarh qabla al-kitaba, saboda ya kamata a ce ko ya wajaba ya fara biyan wannan diyan kafin ya biya mai gidansa dukiyan da zai fanshi kansa da shi. Fa in huwa ajaza an ada'i aqli dhalika al-jarh, idan ya kasa biyan wannan kuɗin diya ɗin, kuɗin arash ɗin, ko haka dai kuɗin diyan abin da ya ciwon da ya ji wa wancan, khuyyira sayyiduhu, to za a baiwa mai gidansa zaɓi. Fa in ahabba an yu'addiya aqla dhalika al-jarh, idan mai gidansa ya ga yana so shi ya biya kuɗin, amma in ya biya to bawan ya koma bawansa, ko da ya yi nisa da biya, kowane hali yake, yanzu maganan kitaba ta tashi, ya koma bawa, sai dai in ya so ya ƙara masa kuma sabuwar kitaba. In ya so kuma sai ya ce a'a, ni ba zan iya biya ba, ya yi mun yawa. Ila dama ya kusa gama ‘yantan kansa, abin da ya rage 500,000, kuma ya je ya yi ma wani ciwon da kila sai an biya miliyan 5. To mai gidan sai ya ce a'a, ni ba zan iya ba, in kuna so ku riƙe shi. Shi kenan zai koma hannun waɗanda yewa cutan a matsayin bawansu. Fa in ahabba an yu'addi aqla dhalika al-jarh fa'ala wa amsaka gulamahu wa sara abdan mamlukan. In ya so ya biya wannan diyan, to shikenan zai biya, bawan kuma zai koma masa bawa. Wa in sha'a an yusallima al-abda ila al-majruhi aslamahu, wa laysa ala sayyidi aktharu min an yusallima abdahu. Idan ya so zai miƙa masu bawan nashi, amma in ya miƙa masu ba za a ce a to ai wannan ciwon da ya ji masa ƙisasinsa raƙumi 30 ne, ko raƙumi 25 ne, ko 20 ne misali. Shi kuma yanzu value ɗinsa bai wuce value ɗin raƙumi 15 ba. A'a, in dai an ba da shi, to ba za a ce gashi kuma ga cikon wani abu ba. In an karɓe shi, shi kenan. Ko da a kisasin ma misali na daidai da ɗaya daga cikin abubuwa 20 da in an rasa su suke daidai da wato diya cikakke ne. To ko da irin wannan ne, to za a sallama shi, ko da kuma value ɗin shi bai wuce raƙumi ɗaya ko biyu ba misali. To shikenan an ba da shi, ba za kuma a iya cewa kuma a ba da wani abu ƙari ba. Ina fatan mun fahimta. Qala Malikun fil qaumi yukatabuna jami'an fayajrahu ahaduhum jarhan fihi aqlun. Qala Malikun man jaraha minhum jarhan fihi aqlun qila lahu walil ladhina ma'ahu fil kitabati addu jami'an aqla dhalika al jarh, fa in addaw thabatu ala kitabatihim, wa in lam yu'addu faqad ajazu, wa yukhayyaru sayyiduhum, fa in sha'a adda dhalika al jarh wa raja'u abidan lahu jami'an, wa in sha'a aslama al jariha wahdahu wa raja'a al akharuna abidan lahu jami'an بعجزهم عن أداء عقل ذلك الجرح الذي جرح صاحبهم. Wato Imam Malik a nan yana da wata ƙa'ida. Ƙa'idar ita ce, idan aka yi kitaban bayi da yawa gaba ɗayansu, to wannan bayin suna matsayin rubutu ɗaya ne. Ina fatan mun fahimta, suna matsayin rubutu ɗaya ne. Saboda haka wannan rubutun da aka yi ba zai yuyu ɗayansu ya ware ya ‘yantu ko ɗayansu ya koma bauta ba, sauran su ‘yantu, ko ɗaya ya ‘yantu sauran su koma bauta ba. Dole in za su ‘yantu sai dai su ‘yantu gaba ɗaya, ko za su koma bauta sai dai su koma bauta gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka a nan al'imamu Malik a mazhabansa, ko da yake nan a mazhaban Malikiya ya saba da sauran mazahib. A sauran mazahib idan mutum ɗaya ya yi laifi, to ba zai shafi sauran bayin ba. Kama a wajen al'imamu Shafi'i da wajen al'imamu Ahmad, idan ɗaya daga cikinsu ya yi ma wani jar, to kawai za a yi mu'amala da shi irin mu'amalan bayanin farkon nan. Ba za a ce dukansu sun koma bauta ko dukansu sai sun biya ba. Qala Malikun fil qaumi yukatabuna jami'an. Al-Imam Malik ya ce idan mutane da yawa aka yi mukataba da su gaba ɗayansu, fa yajrahu ahaduhum jarhan fihi aqlun, sai ɗayansu ya yi ma wani ciwo, ya ji wa wani ciwo, ciwon da kuma akwai diya a cikinta ko a cikinsa. Qila lahu walil ladhina ma'ahu fil kitabati addu jami'an aqla dhalika al jarh, fa in addaw thabatu ala kitabatihim. Za a ce masa da shi da waɗanda aka yi kitaban da su, misali mutum ne ya rubuta ma bayinsa guda 10, kamar yadda aka ce Ummu Salama tana yi, ko Allah ya ƙara mace yarda uwar mu'minai, ya rubuta wa bayinsa guda 10, ku je ku kawo mun miliyan 10 ku duka kun yantu. To sai ɗayansu ya je ya jima wani ciwo, da ya jima wani ciwo sai ya zama diyan ciwon miliyan 10 ko miliyan 5. To a nan a wajen Imamu Malik ba za a ware wanda ya ji ciwo a ce shi ya biya ba, a'a, dukansu za su biya, tunda dukansu aka yi mukataba da su, to dukansu za su yi tarayya cikin biya. Idan suka biya, a sabatu ala kitabatihim, idan suka biya addu jami'an aqla zalikal jarhi fa yana addu sabatu ala kitabatihim, idan suka biya shikenan za su ci gaba da zama akan mukataban su, sai kuma su ci gaba da kitaban su akan yanda yarjejeniyan su da mai gidansu. Fa in lam yu'addu Faqad ajazu. Idan suka kasa biya, to a nan sun kasa kenan, za a baiwa mai gidansu zaɓi. Fa in sha'a adda aqla zalikal jarhi wa raja'u abidan lahu. In ya so shi zai biya wannan aqlin, wannan diyan, wannan ciwon da suka ji wa wani, da ɗayansu ya ji wa wani, sai gaba ɗayansu su koma bayansa, ba wanda ya ji ciwon ba, dukansu sun koma bayi kenan. Wa in sha'a aslama al-jariha wahdahu. Idan ya so kuma zai iya maimakon ya biya sai ya miƙa bawan da ya ji ciwon, ya baiwa dangin wanda aka ji wa ciwo, ko a baiwa wanda aka ji wa ciwo, tunda ciwo ne, ya koma bawansa. Wa raja al-akharuna abidan lahu jami'an bi ajzihim an ada'i dhalika, an ada'i aqli dhalika al-jarh alladhi jaraha sahibuhu. Sauran kuma gaba ɗayansu su tara a misalin da muka bayar na mutum 10 za su koma bayin mai gidan. Shikenan sun koma cikin bauta saboda sun kasa biyan wannan aqlin da ɗan uwansu ko ɗaya daga cikinsu, wannan raunin da ɗaya daga cikinsu ya jiwa wani. Qala Malikun, al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana anna al-mukataba idha usiba bi jarhin yakunu lahu fihi aqlun aw usiba ahadun min waladi al-mukatabi alladhina ma'ahu fi kitabatihi fa inna aqlahum aqlul abidi fi qimatihim wa anna ma ukhidha lahum min aqlihim yudfa'u ila sayyidihim alladhi lahu al-kitabatu wa yuhsabu dhalika lil mukatabi fi akhir kitabatihi fayudau anhu ma akhadha sayyiduhu min diyati jarhihi. Imam Malik ya ce lamarin da babu saɓani a wajenmu a cikin shi, shi mukatab idan aka ji masa ciwo, wanda yake yanzu shi aka ji wa ciwo, wanda yake akwai akal, akwai diya a ciki, ko kuma aka ji wa wani daga cikin ‘'ya'yansa waɗanda suke tare da shi a cikin kitaba, wanda aka haife su cikin kitaba ko suke tare da shi cikin kitaba, to za a biya diyansu da za a biya su diyan bawa ne kamar yadda aka sani. To amma duk abin da aka karɓa musu yanzu suna cikin kitaba, sai aka ji masu ciwo, sai ya zama ciwon akwai diya raƙumi 10, shi kuma kitabansa abin da ya rage su sallame shi raƙumi 30. To yanzu raƙumi 10 nan duka za a ɗauka a baiwa mai gidansu, sai ya zama ya rage saura raƙumi 20. Ina fatan mun fahimta, shine kawai abin da ake nufi. Idan da kuɗi ne misali miliyan 10 ake jira, sai aka jima ɗayansu ciwo da diyan da yake miliyan 8 ne, to za a ɗauki miliyan 8 a ba mai gidansu, ragowan miliyan 2 kuma shikenan shine abin da za su biya su yantu. Wa anna ma ukhidha lahum min aqlihim yudfa'u ila sayyidihim alladhi lahu alkitaba wa yuhsabu dhalika lil mukatabi fi akhir kitabatihi. Sai kuma za a yi lissafin wannan kuɗin a cikin ƙarshen kitaba ɗin, in ya gama biya sai a yi lissafin wancan abin da ya rage kuma, to ai zai cike ragowan, shikenan ya zama ya yantu. Fa yudau anhu ma akhadha sayyiduhu min diyati jarhihi, sai a ɗauke mashi, a sauke mashi abin da mai gidansa ya karɓa na diyan ciwon da aka ji masa. Qala Malikun, wa tafsiru dhalika annahu ka annahu katabahu ala 3000 dirham wa kana diyatu jarhihi alladhi akhadhaha sayyiduhu 1000 dirham, fa idha adda al-mukatabu ila sayyidihi 2000 dirhamin fa huwa hurrun, wa in kana alladhi baqiya alayhi min kitabatihi 1000 dirhamin wa kana alladhi akhadha min diyati jarhihi 1000 dirhamin faqad ataqa, wa in kana aqlu jarhihi akthara mimma baqiya ala al-mukatabi akhadha sayyidu al-mukatabi ma baqiya min kitabatihi wa ataqa, wa kana ma fadala ba'da ada'i kitabatihi lil mukatab. Wa la yanbaghi an yudfa ila al-mukatabi shay'un min diyati jarhihi fayakuluhu wa yastahlikahu, fa in ajaza raja'a ila sayyidihi a'wara aw maqtu'a al-yadi aw ma'dhub al-jasadi, wa innama katabahu sayyiduhu ala malihi wa kasbihi ولم يكاتبه على أن يأخذ ثمن ولده ولا ما أصيب من أكل جسده فيأكله ويستهلكه، Walakin aqlu jirahatil mukatabi wa waladihi alladhina wulidu fi kitabatihi aw kataba alaihim yudfa'u ila sayyidihi wa yuhsabu dhalika lahu fi akhir kitabatihi. Imam Malik yana bayanin wannan mas'ala. Yace bayanin wannan shine, misali idan yayi mukataba da shi akan zai biya shi dirhami, muƙaddara dirhami, to dirhami 3,000, sai ya zama diyan kuma ciwon da aka ji mashi dirhami 1,000 ne. To shi kenan yanzu in ya biya 2,000 ya ‘yantu, saboda waɗancan za su ba da diya na 1,000, shi kuma in ya cika ragowar 1,000 za a ba mai gidansa, in ya cika ragowar 2,000 shi kenan ya zama ‘yantacce. Idan ya zama kuma 1,000 ne ya rage, kuma ya zama abin da aka ji mashi na ciwon diyan dama 1,000 ne, to shi kenan in sun ba da wannan 1,000 ya zama ‘yantacce. Idan ya zama kuma misali 1,000 ya rage, amma diyan abin ciwon da aka ji masa 2,000 ne, to yanzu za a ba mai gidan shi 1,000, shi kuma ya ɗauki 1,000, 1,000 ya zama nashi, ya tafi da rauni da 1,000 kuma da ‘yanci, ko da ‘yanci da rauni da 1,000. Ya ce bai zai yiwu a baiwa wala yan bagi an yudfa ila al-mukatabi shay'un min diyati jarhi fa yakula wa yastahlika. Ba zai yi mukatib yana cikin mukataba, mukatab yana cikin mukataba, a bashi wani abu daga dukiyan mukataban, a dukiyan jar din da aka yi masa ba, yana cikin mukataba, sai wanda aka ji mashi rauni sai a ce to diyan naira miliyan 1 ne, sai a ce a bashi miliyan 1 ya ci ya cinye. Don mene? Domin in ya cinye miliyan 1 sai ta faru kuma kaddara bai iya biyan mukataba ba, zai koma hannun mai gidansa. To zai koma, idan ido ne aka cire masa, an cire masa ido ɗaya misali, kaga ai ba a haka mai gidansa ya bashi dama ba, ya kaman ya je ya sai da idonsa ɗaya kenan, ya ci kuɗin. Ban san ko an fahimta ba. Ya koma na kastacce, kuma in sai da shi za a yi yanzu valun shi ya canza, saboda yanzu bai da ido ɗaya ko bai da ƙafa ɗaya misali, ko bai da hannu ɗaya, to ba zai ya ci kuɗin ba. Dole a baiwa mai gidansa ya zama cikin biyan ‘yancinsa, shi ya ji da rauni da ‘yanci, mai gidansa kuma ya karɓi kuɗi, tunda dama akan kuɗi suke mukataba. Amma wannan fa ba yana buɗe ƙofan sai da kidney ba ne. Ba wani ɗan adam, ba wani sashin ɗan adam da ya halatta a sayar da shi, saboda ba mallakan ɗan adam ɗin ba ne. Amma za a iya bayar da shi a babin lalura, za a iya bayar da shi a babin lalura saboda ceton rayuwan wani, wannan lalura ne. Amma a cinikinsa, a saya a saida, la ya juzu ƙaulan wahidan, balle ma jini, saboda jini ba zai halatta ba dalilai da yawa. Na farko dai ba naka ba ne, kayan Allah ne ka ɗauka ka saida. Na biyu kuma da an cire shi ma daga jikin mutum ai najasa ne, ko najasa ne, kuma bai halatta sai da najasa irin wannan. Akwai najasan da zai yi a siyar, malamai sun yi rukhsa, ko kaman najasan taki, kaga wannan istisna'i ne, bayan gida ɗiba daga masai a kai gona, wani ya saya ya kai gona, kaga wannan a daruran zira'a ta sa, ko hajar zira'a, alhajatul munazzala manzilatar darura. Ya ce ba zai yi a maida shi a bashi wani abu na wannan diyan ya ci ya ƙarar, kuma in ya kasa biyan kuɗin mukataba sai ya koma hannun mai gidansa ba ido ɗaya ko ya da yankakken hannu ko da rauni a jikinsa, to ba zai yiwu ba. Wa inna ma kataba sayyidu ala malihi wa kasbihi, domin mai gidansa yayi mukataban shi ne akan dukiyansa da abin da zai nema, saboda haka ba za a yi mashi kwange watan ga mai gidan ba. Kuma bai yi mukataba da shi akan ya ɗauki dukiyan ɗansa ko kuma abin da aka same shi aka yi mashi na rauni a cikin jikinsa ba, ya ɗauka ya ci ya cinye ba. Dan haka ya ce aklu jarahatil mukatabi wa waladihi alladhina wulidu fi kitabati aw kataba alaihim yudfa'u ila sayyidi. Diyan ciwon da raunin da aka ji wa mukatab To za a biya mai gidansa ne, kuma sai a lissafa wannan a cikin abin da za a ake bin sa na mukataba, na fansan kansa da zai yi a ƙarshen mukataba ɗin. Masha Allah. Babu bai'il mukatab. Ina so mu dakata haka, dama ina da abin da nake so, ina da mawdu'in da nake so in ɗan yi tafsilinta. A mutum biyu sun roƙe ni dan Allah a ƙara bayani kan wata magana da na yi satin da.